Wannan sirri sirri ne na dafa'i mai ƙarfin gaske da kuma mai da jifa ga wanda ya yi jifa. Duk wanda ya yi wannan sirri wani ya jefe ka, to a take wannan jifa zai koma kan shi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. In har yau ne farkon haɗuwanmu da kai, kar a manta a yi subscribe, a liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu. Yau mun zo ne da dafa'i, dan mun kwana biyu muna kawo abubuwa da ya shafi jalabi, to sai muka ga ya dace mu koma kuma kan fa jalabi, a yi dafa'i. Saboda shi dafa'i a kullum dafa'i yana tare da jalabi. Duk wani dafa'i, duk wanda ya riƙe dafa'i, to insha Allahu yawanci za ka ga komai nashi yana tafiya mai yadda yake so, ba zai rinƙa samun wasu damuwa ba. Shi yasa shi dafa'i yana zuwa da jalabi. To jalabi shi kuma in ya tashi zuwa shi kaɗai yake zuwa, kuma sai ya janyo ma idon mutane ya dawo kanka. Eh, to amma shi kuma dafa'in zai zo, bayan ya zo kuma zai taho da jalabin shi, kuma dama a tuntuni akwai dafa'i. To kaga sai a samu zaman lafiya. To wannan sirri dafa'i ne kuma mai da jifa ga wanda ya yi. Duk wanda ya yi wannan sirri bayan dafa'i ne, sannan duk lokacin da wani ya nemi ya jefe shi ko kuma ya jefe shi, to insha Allahu fa wannan jifa za ta koma kan wanda ya yi ta. To kaga kai dai ba ruwanka, baka cuci kowa ba, bare wannan ka dai kariyan kanka ne, shi me yasa har zai jefe ka, me ka mai. To a ko da yaushe dai mutum ya zama yana neman kariya na dafa'i, saboda halin da rayuwa da halin dai da ake ciki a irin wannan rayuwar namu. Allah ya kare mu, Allah ya ɗaura mu akan duk maƙiyanmu, Allah ya sa mu fi ƙarfinsu a ko da yaushe. To wannan sirri kamar yadda muka faɗa dafa'i ne kuma mai da jifa ga wanda ya yi ta. Yadda wannan sirri yake, tabbat yada ake rubutawa ƙafa biyar. Tabbat yada abi lahabin wa tabba zuwa ƙarshe ake rubutawa ƙafa biyar. To amma duk aya in aka zo, duk aya in aka zo za a rubuta ya muntaƙimu, ya muntaƙimu a duk aya. Bayan an rubuta tabbat yada abi lahabin wa tabba, to kafin a je aya ta gaba sai a rubuta ya muntaƙimu ƙafa 10, ya muntaƙimu, ya muntaƙimu sau 10. Tabbat yada abi lahabin wa tabba wa tab, sai a rubuta ya muntaƙimu, sai a rubuta ayar gaba, sai a sake rubuta ya muntaƙimu. To haka za a yi har a gama rubuce wannan tabbat yada ƙafa biyar. To bayan an gama an wanke rubutun, to sai a sa garin sassaƙen tsamiya. Sassaƙen tsamiya za a sa, wasu suna ce mai garin baƙin magani. Bayan an sa garin sassaƙen tsamiya, to sai a sha wannan rubutu a shafa jiki. To insha Allahu lallai fa duk wanda ya yi wannan sirri, insha Allahu duk wanda ya nemi ya jefe shi, to fa kanshi zai jefa. Sannan kuma dafa'i ne Maganin hassada da maƙiya, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine iya wannan.
Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.